Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na sha'awar siyan ɗan wasa Pierre Emile Højbjerg da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a watan Janairu, amma dole ne ƙungiyar ta Juventus sai ta fitar da wani ɗan wasa tukunna domin fitar da kuɗaɗen da za ta iya ɗaukar ɗan wasan na Tottenham, in ji Calcio Mercato. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na bibiyar halin da ɗan wasa Anthony Martial yake ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An bayyana cewa kwantiragin ɗan wasan zai ƙare ne a shekarar 2024. Amma Manchester United tana da zaɓi domin tsawaita kwantiragin nasa, in ji jaridar Mundo Deportivo. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia ta ci gaba da sha'awar ɗaukar ɗan wasa Victor Osimhen, kuma za ta ba shi kwantiragin shekaru 5 a kan fan miliyan 39 a duk shekara a matsayin albashi. Sannan kuma ƙungiyar za ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli fan miliyan 173 wajen ganin tasi ɗan wasan gaban na Najeriya, in ji jaridar Gazzetta dello Sport. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sa idanta a kan ɗan wasan ƙasar Brazil Loran mai shekaru 17 a duniya. An bayyana matashin ɗan wasan yana da batun sakinsa a kan euro miliyan 50 a kwantiraginsa da ƙungiyar Flamengo, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Jurgen Klopp, yana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Donyell Malen bayan ya fara taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a kakar wasa ta bana, inda ƙungiyar ta Jamus za ta iya siyar da matashin ɗan wasan akan kuɗi fan miliyan 52, kamar yadda jaridar Bild ta wallafa. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana raunin David Alaba ba zai yi tsanani ba. Kuma kocin ya ƙara da cewa ɗan wasan zai iya kasancewa a cikin shiri domin karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. "Tafiya wasannin ƙasa da ƙasa shine babbar matsalar mu," in ji Ancelotti. Ya ƙara da cewa 'yan wasa suna gajiya kuma ba su da lokacin murmurewa. An tabbatar da cewa ɗan wasa Harvey Barnes zai yi jinya har zuwa shekarar 2024 saboda mummunan raunin da ya samu. An tabbatar da cewa ɗan wasan zai jinya ta kusan watanni 3 masu zuwa. Babu batun yi masa tiyata, wanda shine labari mai daɗi, amma kafar ɗan wasan yanzu tana a nannaɗe. Rauni ne a ƙarƙashin yatsun ƙafarsa, in ji kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United Eddie Howe a taron manema labarai. An bayyana jimillar euro miliyan 100 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta saka a matsayin farashin ɗan wasa Florian Wirtz a shekarar 2024 ba zai hana ƙungiyar Manchester City ɗaukar ɗan wasan ba. Yanzu a cewar rahotanni daga ƙasar Jamus, Manchester City a shirye take ta yi duk mai yiwuwa don siyan fitaccen tauraron matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ɗin Florian Wirtz a shekarar 2024, yayin da ƙungiyoyin Barcelona da Manchester United su ma suke zawarcinsa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin ƙulla sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da ɗan wasan tsakiyar ta Eduardo Camavinga sakamakon zawarcin da take samu daga ƙungiyoyin Manchester United, Liverpool da Arsenal akan ɗan wasan tsakiyar. Tun da farko dai ya rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 6 da ƙungiyar ta La Liga har zuwa shekarar 2027. Amma jaridar Lebo ta ba da rahoton cewa bayan tattaunawa tsakanin Real Madrid da wakilin Camavinga Jonathan Barnett, wanda shine tsohon wakilin ɗan wasa Gareth Bale, ya amince da sabuwar yarjejeniyar. Real Madrid ta yi wa Camavinga alkawarin ƙarin albashi da kuma ƙarin samun mintunan buga wasanni. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya siyar da ɗan wasa Reiss Nelson da Emile Smith Rowe da kuma Eddie Nketiah domin tara kuɗin siyan ɗan wasa Ivan Toney a watan Janairu, in ji jaridar Football London. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta bayyana cewa za ta saurari tayin euro miliyan 60 ne kawai ga duk ƙungiyar da take buƙatar siyan ɗan wasan gaban nata. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na son sallamar da ɗan wasa Marc Cucurella a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu ko kuma a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa. Chelsea kuma za ta nemi maye gurbinsa Da ko dai ɗan wasa Theo Hernandez na AC Milan ko kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Federico Dimarco a matsayin waɗanda za su maye gurbinsa, in ji jaridar Calcio Mercato. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shirya tsaf domin neman ɗan wasan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wato Federico Chiesa, a matsayin wanda zai mai mata gurbin ɗan wasa Jadon Sancho, wanda da alama yana shirin barin filin wasa na Old Trafford a cewar Calcio Mercato. Ana alaƙanta Sancho da barin Manchester United tun a makon da ya gabata, kuma Barcelona, Borussia Dortmund su ne kan gaba wajen zawarcinsa. Duk da rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund ɗin ta fice daga zawarcin ɗaukarsa. Wani labari ya bayyana cewa da alama dai ɗan wasa Jorginho zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu mai kamawa. Arsenal a shirye take ta siyar da shi saboda yarjejeniyarsa za ta ƙare ne a bazarar shekarar 2024, kuma ƙungiyoyin Italiya da Turkiya da Saudi Arabia ana sa ran za su matsa ƙaimi domin siyan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Italiya wanda haifaffen ƙasar Brazil ne, in ji jaridar Sport Italia. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na shirin fuskantar ƙalubale domin ci gaba da riƙe ɗan wasan Heung-min Son a shekara ta 2024, yayin da ake zargin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin kai wani mummunan hari domin ɗaukar ɗan wasan daga ƙungiyar ta London. Yayin da ake shirin tafiya kasuwar watan Janairu, Real Madrid za ta duk mai yiwuwa wajen ganin ta jawo hankalin ɗan wasa Son. An bayyana cewa ɗan wasa Heung-min Son yana karɓar fan 190,000 a duk mako a matsayin albashi, kuma zai shiga shekararsa ta ƙarshe ta kwantiraginsa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ke ƙoƙarin ganin ta ƙulla sabuwar yarjejeniyar da shi. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Ibrahim Yunus, the head of Sha'aban Medicine Center. Sha'aban is a center for Islamic and herbal medicine. We are providing any kind of medicine across the world. And such medicine that we are providing are gonorrhea, confusion of woman monthly period, oglostent, woman's pain or men, and infertility, problem of demons or spiritual solution, and masturbation.
The Shaban are ready to give medicine for those who engage in masturbation. That is stimulation of the genital with the hand for sexual pleasure. Honestly, it causes a lot of diseases to the human body, especially male or female infertility, weaknesses or fatigue diseases, rapid ejaculation, low performance in bed, and etc. We are also providing treatment for those who are at risk for HIV, diabetes, high blood pressure, ulcer, and also providing solution for those with any types of Hepatitis. The Shaban medicine will be sent at anywhere in the world.
We are so grateful to the thousands of community who were used our medicine and successfully recovered. We can be found there at Maiduguri, Borno State, Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, upstairs office number 8, or Kano State SKY Plaza along Zoo Road, nearest to the ShopRite beside Dengi Flyover. For more information, you can contact us with this number or through our WhatsApp number. Thank you.
Barkanku da wannan lokaci, ga wata babbar dama da za ku kasance attajiran wannan zamanin tare da ci gaban intanet online ya zagaye sassan duniya. Sanin kowa ne fa yanzu an yi mana nisa sosai wajen samun manyan kuɗaɗen kasuwanci a intanet. Ina yi muku albishirin cewa kada ku bari dama tana zuwa tana tafiya ba tare da kun tuntuɓi masana mene ke faruwa ba. Yanzu Yusuf Gombe ya shirya ɗora ku akan hanyoyin da za ku mori roman da ake sharɓa a online. Idan kun shirya, kawai ku tuntuɓi Yusuf Gombe a kan lambar wayarsa ta WhatsApp kamar haka: 09034274245. Kada ku manta, samari da dama sun zama attajirai a sanadin intanet. Bukatu da dama sukan biya akan intanet. Ana haɗuwa da masoya akan intanet. Ana sada zumunta akan intanet. Ana ƙulla abota akan intanet. Amma abu mafi mahimmanci shine samun sana'ar da za ku yi har ku kasance masu dogaro da kawunan ku a online. Ina ƙara tuna muku cewa maza ku yi wa Yusuf Gombe magana a kan lambar wayarsa ta WhatsApp 09034274245. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin.